Dukkan shirye-shirye sun kammala domin ƙaddamar da jigilar maniyyata aikin hajji na shekarar 2024.
Zaga da mu mun ga kowane irin yunkurin da aka yi shi ke nuna cewa da gaske ake.
Rundunar 'yan sandar jihar Kaduna ta shirya domin samar da 'yan sanda na musamman da za su kula da makarantu domin kare harin 'yan bindiga. Gwamnatin jihar Filato ta ƙaddamar da motoci guda 15 da za su riƙa jigilar fasinjoji a cikin gari. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a labarin wannan lokaci. Sunana Mardiya Umar, ga labaran namu. An kammala shirye-shirye domin fara jigilar maniyyata aikin hajji a filin jirgin sama da ke birnin Kebbi. Gwamnan jihar Nasir Idris, wanda aka wakilta, ya bayyana haka a lokacin da kwamishinan hukumar alhazai mai wakiltan Arewa maso Yamma, Sheikh Ahmad bin Usman, ya ziyarci birnin Kebbi a shirye-shiryen fara tashin alhazai. Wakilinmu Abdul Bawa na da ƙarashin labarin.
Shi dai hilin jirgin na Sir Ahmadu Bello da ke nan birnin Kebbi, hukumar alhazai ta ƙasa ce ta zaɓe shi domin ƙaddamar da fara ɗaukan mahajjata na shekarar 2024. Kwamishina mai kula da Arewa maso Yamma a hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa, Sheikh Muhammad bin Usman, ya ce ya zo Kebbi ne domin ya gane ma idonsa irin shirye-shiryen da ake na ɗaukan mahajjata na shekarar 2024.
Ai tambayar ba ta buƙatar ma amsa, domin gani ya kori jini, ya kori ji. Na zo na ga sansanin hukumar alhazai, na ga ayyukan da aka yi. Ciyaman ya zaga da mu, mun ga kowane irin yunkurin da aka yi shi ke nuna cewa da gaske ake.
Gwamna Nasir Idris, wanda shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi, Faruku Musa Yaro Inabo, ya wakilta, ya ba da tabbacin cewa za su yi iya ƙoƙarinsu domin su ga an gudanar da ɗaukan mahajjata ba tare da wata matsala ba. Haka ma ya nuna jin daɗinsa da zaɓen Kebbi da aka yi ta zamo inda za a fara ɗaukan maniyyata.
Muna effort ɗin gwamnati, effort ɗin mu duka mu al'ummar jihar Kebbi. So muna Allah godiya kuma muna musu fata alheri. A sauran abin da za mu ce sai sun zo insha Allah ranar 15 ga wata su ga abin da zai gudana insha Allah.
Kwamishinan dai ya ziyarci ma'aikatar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi da wasu wurare da ake gudanar da aikin na tashin hajji. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labaran NTA.
Iyaye, malamai da kuma ɗalibai a jihar Kaduna za su ɗan numfasa a daidai lokacin da ake ƙoƙari domin samar da kyakkyawan yanayin karatu ba tare da harin 'yan bindiga ba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar 'yan sandar jihar Kaduna ta ƙaddamar da wata tawaga ta musamman da za ta ci gaba da kare makarantu akan harin 'yan bindiga. Ga fassarar rahoton Sunday Adamu.
Makarantu a jihar Kaduna a wani lokaci sun yi fama da hare-haren 'yan bindiga tare da sace ɗalibai, wanda ya jefa ɗaliban cikin haɗari a rayuwarsu. Hare-haren ya sanya taraddadi da kuma tsoro a zukatan ɗaliban da kuma iyayensu, tare da kawo tarnaƙi ga ci gaban harkokin karatu, al'amarin da ya sanya aka rufe wasu makarantun na tsawon lokaci.
Together we can make a difference.
Tare masu ruwa da tsakin mai taken samar da tsaro a makarantun jihar Kaduna tare da ba da horo ga runduna ta musamman da aka kafa domin tabbatar da tsaro a makarantu, wanda hakan yake da matuƙar tasiri wajen tabbatar da tsaro a waɗannan makarantu.
Za mu tura jami'an tsaro wanda ya ƙunshi 'yan vigilante, KADVIS da kuma other security agencies into schools, saboda me? Saboda a tsare wa'annan yara, a tabbatar cewa wa'annan yaran they are safe.
Mun rubuta wa jihohin ƙasa gabaki ɗaya, muka ce su ba mu duka community wanda yake is vulnerable da kuma makarantu wanda suke they are vulnerable, saboda intervention ɗin we intend to start with the most high risk communities and high risk schools.
Masu ruwa da tsaki sun bayyana buƙatar yin aiki tare a tsakanin jami'an tsaro da sauran al'umma domin tabbatar da cewa an kare ɗalibai da malamai tare da samar musu da kyakkyawan yanayin karatu. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin jihar Filato ta ƙaddamar da motocin sufuri 15 domin sauƙaƙawa al'umma Matsalolin tafiye-tafiye. Wakilinmu Naziru Adam Ibrahim na da ƙarashin labarin.
It is with great joy and gratitude to God Almighty that I have the honor and privilege to dedicate these metro buses to the glory of God and the benefit of mankind.
An ƙawata motocin bas ɗin da kayan aiki na zamani kamar amintaccen tsarin biyan kuɗi na kati tare da cikakken tsarin sa ido na bidiyo don tabbatar da aminci da shigar da lissafi. Gwamna Caleb Mutfwang na jihar Filato ya ce, wannan himma ce da gwamnatinsa ta yi na samar da kyakkyawan shugabanci bisa ƙa'idojin aminci da bin ra'ayin al'ummar jihar, wanda hakan zai sauƙaƙa taɓarɓarewar tattalin arziki don inganta rayuwar al'umma.
Today we celebrate a milestone in our administration's quest to fulfill the aspirations of our cherished citizens of Plateau State. At the core of this initiative is our unwavering commitment to improving the daily lives of our people.
Babban manajan hukumar sufuri ta jihar Filato, Samuel Got, ya yaba wa gwamnan bisa wannan shirin, wanda ya ce zai rage kuɗin sufuri sosai, tare da bayanin wurare da matafiya za su iya siyan katin bas ɗin. Sauran masu ruwa da tsaki a wurin taron sun yaba da shirin, wanda suka ce ya yi daidai da abin da ake samu a sauran biranen duniya na zamani. Gwamna Caleb Mutfwang ya kuma ƙaddamar da ɗaya daga cikin tashoshin motocin domin nuna alamar fara aikin bas ɗin. Daga Jos, Naziru Adam Ibrahim, labaran NTA.
Gadan sama wata alama ce da ke nuna ci gaba a birane. Wannan ya sanya gwamnatin jihar Bauchi ke samar da gadar sama a wurare guda biyu a cikin birnin jihar. Wakilinmu Mustapha Lamara ya ce aikin gwamnatin jihar ne domin rage cunkoson ababen hawa.
Kasuwan Wunti da shataletalen kasuwan Santaral su ne wuraren da aikin titin saman ya shafa a cikin garin Bauchi. Aikin titin saman, wanda aka baiwa kamfanin 'yan China da suke zaune a cikin Najeriya, zai lashe tsabar kuɗi na naira biliyan 20. Aikin, wanda yanzu haka yake mataki na rushe-rushe da share-share, ya janyo cunkoson ababen hawa a wajen da aikin ya shafa. Al'ummar jihar Bauchi na fatan wannan aikin zai kawo ci gaba da haɓakar tattalin arziki a jihar.
Muna matuƙar godiya kuma muna jin daɗin hakan. Ba don komai ba, don saboda duk inda aka ci gaba a rayuwa sai ka samu akwai hanyoyi, akwai asibitoci, akwai abubuwan ci gaba na zamani. Kuma mu a matsayinmu na 'yan jihar Bauchi mun tabbatar da cewa jihar Bauchi gari ne mai tsohon tarihi.
Gaskiya wannan flyover da aka yi, gaskiya mu sai dai mu ce alhamdulillah, Allah mun gode ma. Abinda muna jira along ba mu same shi ba. Wanda kullum addu'ar mu, saboda muka je garuruwa da yawa, wasu birane, muna gani abin na ba mu kunya, ba ma iya cewa mu 'yan Bauchi ne. Amma sakamakon wannan ayyukan alherin da mai girma gwamna ya yi na wannan flyover, mun gode masa, Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya bashi iko gama mulkinsa cikin lafiya da kwanciyar hankali.
Gada kan ai mun gode wa Allah, tunda akwai jihohin da in ka duba wadda aka ci gaba, wadda akwai jihohin da ba su kai Bauchi ba suna da gada. Kuma shi gyara dama ba yiwa sai an taɓa can, an taɓa can, sannan sai a yi gyara. Alhamdulillah, muna murna sosai 100% akan wannan aiki.
Alhamdulillah, gashi aiki ya tabbata, gashi mun gani a zahiri yanda tuni ma an fara aiki, aiki yayi nisa, wanda ga filin nan zaka ga an share shi, ana kan arrangement ɗin yanda tuni su wa'annan ma'aikata shirye-shiryen su duka yayi nisa.
Kwamitin da gwamnatin jihar Bauchi ta kafa na kula da aikin titin saman domin biyan diyya wanda aikin ya ritsa da gine-ginensu tuni suka kammala aikinsu, wanda al'ummar ke ganin ƙarin ci gaba ne a jihar Bauchi. Ƙarshen rahoton kenan, Mustapha Lamara.
Masu kallo, kafin labaran namu ya ci gaba, bari mu karɓi waɗannan saƙonni.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati.
Domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bar mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Barkanmu da dawowa cikin labaran wannan lokaci. Gina hanya mai tsawon kilomita 3 da gwamnatin tarayya ke yi, wanda ta tashi daga unguwar Abatuwa tashar Rabe, ta bi ta Jan Bango, ta wuce bayan NTA, ta haɗe da hanyar Katsina zuwa Dutsin-Ma na samun ci gaba. Wakilinmu Ibrahim Kabir na da ƙarashin labarin.
Hanyar da ake gudanarwa mai tsawon kilomita 3 ta samar da dukkan masu ruwa da tsaki inda suka halara a gudanar aikin domin tabbatar da cewa an kammala shi a kan lokaci.
Domin samar da aiki ingantacce, ana fara gudanar da samar da hanyoyin ruwa da kuma sauran abubuwan da suka dace kamin shiga cikin aikin ka'in da na'in. Wannan mataki da ake ɗauka yana ba da dama na cewa an ɗauki dukkan matakan da suka dace domin a samu hanya mai kyau da kuma gudanar da hanyoyi yadda ya kamata, na cewa an samu su magudanan ruwa da kuma kare dukkan wasu abubuwa da su kawo ambaliyar ruwa. Injiniya mai kula da wannan aiki na Kano, Idris Lawal, ya bayyana cewa ana gudanar da aikin ne kamar yadda aka tanada, da kuma cewa an ɗauko wasu tsare-tsare domin tabbatar da cewa dukkan wuraren da suka dace, musamman na gidajen da ke bakin hanya, su ma sun samu amfanuwa da wannan magudanan ruwa da za a yi da kuma hanyar da za ta wuce.
Har mun sa katafila ta zo ta yi clearing wannan wuri da ku muka je a ran da muka hannun oba da ku aka yi wannan. To sai ƙorafi ya taso, wannan hili da muka shiga ashe hilin Alƙalami University ne. Hilin Alƙalami University ne. So ina ji management na Alƙalami University suka yi magana a sama. So muna ji kamar sun ma minista shi Ahmed Dangiwa wanda ya ba da wannan aiki suka yi mashi magana. So Architect Ahmed Dangiwa ya zo Katsina, ya zo site ɗin nan, da ya zo ya je inspecting wannan wuri, ya diba, ya zagaya, muka zagaya da shi, muka zagaya da shi. Ya ce to tsakani ga Allah wannan tunda hili na university ne, in suna so su yi bango nan gaba, to kuma hanya ta ratsa masu, ya za a yi? Saboda haka ya ce mu canza route, mu dawo mu koma daga round about na abin gamu mai linkin tujan bango.
Mai kula da wannan aiki, Naibu Nabiliya, ya tabbatar da cewa wasu daga cikin kuɗin da ake buƙata domin gudanar da aikin sun samu zuwa hannunsu, wanda ya ba da dama kwangilar cewa an gudanar da aikin da ya dace domin tabbatar da cewa aikin ya samu ingantuwa da kuma karbuwa ga al'ummar wannan yanki da kuma jihar Katsina baki ɗaya.
In ko abu ya kirki, kowa so yake a danganta shi da shi. To wannan shine dalilin da yasa kaga mun jajirce muna so mu kamanta gwalgwadon hali. Eh to, akwai sasanci tsakanin ɗan kwangila da mutanen unguwa. Idan suka ɗan yi shifting baya, mu kuma za mu ƙara matsawa mu faɗaɗa hanya. Idan kuma suka ce ba a taɓawa, to tunda ba hayaniya aka zo ba, sai a yi gwargwadon abin da ya sauƙaƙa.
Haka kuma ana gudanar da magudanan ruwa masu tsawon kilomita 2 a unguwar Tudun Matawalle da ke nan cikin birnin Katsina domin kare ambaliyar ruwa, musamman yadda damuna ke gabatowa, da kuma samar da hanya mai kyau wadda za ta samu hanyoyi wurin wucewa ga al'ummar wannan yanki.
To wannan aiki da muka ga ana yi yanzu haka, gaskiya mun ji daɗi sosai a matsayinmu na zaunannin Katsina wanda aka haifa a garin Katsina. An daɗe ana buƙatar wannan abu, bai samu ba sai wannan lokaci.
Wannan hanyar ruwa gaskiya ita ma ita ce ma babban abin da yake ci mu tuwo a ƙwarya ko ba, amma alhamdulillah da muka ga an zo ana aikin, gaskiya mun ji daɗi, Allah saka da alheri.
Kamar yadda ana so a raya cikin garin Katsina ya bayyana, kamar nan dai mu dai nan muke rayuwa yanzu a nan, matasa ne, filayenmu na nan wurin da gidajenmu. Kaga an yi hanya kamar an taimake mu ne, an taimaki hanya.
Idan za a iya tunawa dai, ayyukan ci gaba ana gudanar da su a nan cikin birnin Katsina domin tabbatar da cewa al'umma sun amfana da kuma tabbatar da cewa an samar da hanyoyi da kuma wurare da dama da za su ba da dama na cewa mutane sun gudanar da harkokinsu na yau da kullum ba tare da wasu tangarɗa ba. Ibrahim Kabir, labaran NTA a Katsina.
Tabbatar da shari'ar gaskiya shine abu na ƙarshe da al'umma ke da buƙata. Wannan ne ya sanya gwamnan jihar Kebbi, Nasir Idris, ya kafa wani tawagan gyara da samar da sauye-sauye a ɓangaren shari'a. Wakilinmu Abdul Muhammad Bawa na da ci gaban rahoton.
Kwamitin na gyaran huska ga dokoki na jihar Kebbi an ƙaddamar da shi ne domin kawo ci gaba ga harkar shari'a a jihar Kebbi. Kwamitin dai an ƙaddamar da shi ne bayan biyowar da gwamnatin tarayya ta yi na ƙaddamar da irin wannan kwamiti a shekarar 2022. Haka ma kwamitin a nan jihar Kebbi an aza masa nauyin yin gyaran huska ga dokokin jihar Kebbi, samar da kyakkyawan yanayin gudanar da aikin doka, kuma rage kisa-kisan cin zarafi da dai sauransu. Gwamna Nasir Idris ya yi kira ga kwamitin da su yi aiki tuƙuru tare da sa jihar Kebbi da ma mutanen jihar Kebbi a ransu yayin gudanar da aikin. Haka ma gwamnan ya ba da tallafin naira miliyan 100 domin kammala gina sakatariyar ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kebbi. Yayin ƙaddamar da kwamitin, an ƙaddamar da kwamitin cin zarafin jinsi da kuma kwamitin ƙararraki na jama'a. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.
An bayyana buƙatar da ke da akwai ga ma'aikatan gwamnati da su riƙa shiryawa lokacin ritaya domin kaucewa faɗawa matsalar rashin kuɗi. An bayyana haka ne a lokacin taron ƙungiyar manyan ma'aikatan Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Wakilinmu Sagir Muhammad na da ƙarashin labarin.
Al'amuran da suka haɗa da tattalin kuɗi da shirin ritayan barin aiki, yin sana'o'in dogaro da kai bayan kammala aikin gwamnati, faɗakar da 'yan ƙungiya sanin haƙƙoƙinsu na daga cikin abin da aka tattauna. Wanda ya gabatar da ƙasida, Dr. Muttaka Yusha'u, shugaban sashen ilimi da horaswa a ƙungiyar ƙwadago na ƙasa, tare da sauran masu ruwa da tsaki sun bayyana muhimmancin da ke akwai ga ma'aikatan gwamnati wajen sanya jari a waɗansu ɓangarori domin samun kuɗin shiga tare da koyon sana'o'in dogaro da kai, wanda hakan zai taimaka musu idan sun kammala aikin gwamnati.
Sun yi tunani mai kyau. So da yawa wani aka bar aiki to shikenan kuma rayuwa ta lalace. Shawarar da za a ba da ga waɗanda suka ritaya, a nemi abin yi. Musamman akwai ayyuka na ɓangaren noma wanda yake shi ne zai zaunar da mutum lafiya. Kullum mutum ya saba ya fita da safe ya tafi aiki. To yanzu an yi ritaya kuma za a dinga zama ne gida. To idan aka samu wani abin yi, ko da karatu ne, da ɗan abin da ake samu zai taimaka matuƙa.
Duk wanda yake aikin gwamnati ya san da cewa wata rana zai bar wannan aikin. To a kuma ya bar aikin nan, in dai har da rai da lafiya, za ka so ka ci gaba da rayuwa. Rayuwar nan kuma dole ya kasance ka tsara ta yanda yake ko ka bar aiki duk da ba albashi, akwai abin da zai kasance za ka dinga amfani da shi domin ka ci gaba da rayuwar nan. Shi yasa muka cewa ya kamata mu kira members namu a gabatar musu da wannan kasidu domin san yadda za su tsara rayuwarsu bayan sun bar aiki, ko ta samun wani sana'a ko ta samun dai wani abin da za su yi in dai sun bar aiki.
Domin mu gaya ma ma'aikaci ya zabura. Yau in ka bar aiki, na ga situation wanda mutum ke barin aiki, in ka bar aiki sai ka shekara 2, shekara 1, shekara 2 baka samu pension ɗinka ba, bale gratuity. Don haka shi yasa muka sanar da mutanenmu su zabura tsaye, su yi saving, su koyi sana'a, su koyi wani abu kamin retirement. Because in ka ce sai ran da an ka yi retirement an ka shekara 2 ba a baka komai ba, ka koma almajiri, kuma ko da aka baka abin, to kaga kila ka ci basussuka da yawa, ka yi wani abu da yawa, ƙarshen ta ba za ka gane ma gratuity ɗin ba.
Wannan dole ne mu ba ma 'yan ƙungiya ilimi, saboda me? Kowa ya shagala ya zauna saboda albashi kullum kana karɓa. Amma ka mance cewan fa albashin nan da zaran ka bar aiki zai daina shigowa. To yawanci akwai kuskure da ma'aikata kan yi. Maimakon a fara tattali saboda gobe ka san cewa za ka bar aiki, yawanci sai a shagala a mance ba za a yi wannan tattalin ba.
Taron na kwana 3 wanda ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i na ƙasa shiyar Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria za ta kuma gudanar da duba marasa lafiya kyauta. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Sagir Muhammad Awal, labarun NTA.
Yanzu kuma sai labaran wasanni tare da Abidu Yunusa.
Wakilin hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ya bayyana cewa ya zo Katsina ne domin ganewa idonsa halin da makarantar horar da matasan 'yan wasan ƙwallon ƙafa mallakin jihar Katsina take ciki, wadda kuma ita ce ta farko irin ta mallakin wata jiha a Najeriya. Ya yi jinjina ga gwamnan jihar Katsina domin assasa wannan makaranta, sannan ya ɗauki alkawarin cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa za ta ci gaba da taimakawa makarantar da ma harkar ƙwallon ƙafa a jihar Katsina.
Kowa ya san amfanin wasan ƙwallon ƙafa. Za a iya cewa ƙwallon ƙafa babban al'amari ne yanzu, ba wai a Najeriya ba, a duniya ma baki ɗaya. Kuma wannan gasa da za a tafi a gudanar a ƙasar Denmark gasa ce wanda zai samu halartar ƙungiyoyin matasa na ƙwallon ƙafa daga sassa daban-daban a faɗin duniya. Zan iya cewa wannan abin alfahari ne a ce an samu wakilci daga Najeriya, kuma a Najeriya ma daga jihar Katsina.
Kwamishinan ma'aikatar matasa da wasanni ta jihar Katsina, Aliyu Lawal Zakari, ya bayyana cewa gwamnatin jihar Katsina ta ƙudiri aniyar samar da kyakkyawan yanayi domin bunƙasar wasanni a jihar Katsina. Ya kuma tabbatar wa iyaye cewa 'ya'yansu za su kasance a cikin kyakkyawan yanayi a wannan makaranta.
Ziyarar shi ta zo mana da amfani da alkhairai da dama. Alkhairi na farko shine ita wannan hukuma ta ƙwallon ƙafa ko kuma wannan makaranta, ɗalibai na makarantar nan, mai girma Malam Sharif Abdallah, wakilin NFF, ya ba mu tabbaci cewa ɗalibanmu za su samu shiga cikin wani buga wani kofi da ake yi a ƙasashen Turawa a Europe, a ƙasa ta Denmark, wanda ake kira Dana Cup.
A baya-bayan nan dai gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya kaddamar da zangon farko na matasan 'yan wasa guda 60 waɗanda aka ɗauka a wannan makaranta ta horar da matasan 'yan wasa wadda gwamnatin jihar Katsina ta assasa tare da haɗin gwiwar U vs U a ranar 5 ga watan Satumban 2023. Daga Katsina, Abidu Yunusa, labarun NTA.
Masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarun wannan lokaci. Sunana Mardiya Umar.